Alhamdulillahi, masha Allahu, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokacin da ka zo ka tambaye ni domin in tofa albarkacin bakina game da wannan taro na Gwagware Next Level. In ka lura, wanda ya shirya wannan hidimai yake jagorantar ta ɗan asalin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ne, ɗan uwana ne. Hidima ce wadda da ya ƙaramar hukumar Ɗan Musa aka ƙirƙire ta, aka fara ta. To, abin da ya ja hankalina domin mu tai mai baiti mai baiti ga shugabanmu, shi wannan bawan Allah Abubakar 'Yan Tumaki da ya shirya wannan abun. Kai tattaki muka je domin mu nuna goyon bayanmu, saboda Hausawa sun ce da abun biki akan yi biki. Abu ne na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, duk inda za a tai a dawo ƙaramar hukumar Ɗan Musa ce. To, mu kuma Allah ya ba mu shugabanci a cikin wannan hidimar, mu shugabanni ne, kuma duk inda za a tai a ɗaga martaba mai girma gwamna, a shirye muke mu je mu ba da gudunmuwanmu, mu yi abin da za mu yi domin faɗakar da al'ummar jihar Katsina irin abubuwan da mai girma gwamna ya kawo, ci gaban da ya kawo a jihar Katsina baki ɗaya.
Gashi gabatowar kuma guguwar siyasa ta fara kaɗa ta 2020. Amma a cikin satin da ya gabata, 'yan jam'iyya adawa masu haɗaka sun haɗu a cikin wata jam'iyya ta ADC. Aka ganin wacce haɗakar bata zama barazana ga jam'iyyar APC wadda take cikin ta?
To, alhamdulillahi, ita wannan tambaya taka tana da matuƙar muhimmanci a zamantakewa na siyasa da shugabanci da muhimman abubuwa na yau da kullum. Yanzu Daura muka ta yi aka ƙaddamar da Gwagware Next Level. Wani abu ne wanda muke so mu nuna ma duniya irin muhimmancin jam'iyyar APC. Mu nuna wa mutane muhimmancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mu nuna mutane muhimmancin mai girma gwamna da ita kanta gwamnatin baki ɗayanta ɗungurungum. Abin da na ce ka zanna ka kalli ita wannan ƙungiya ta wa'annan mutanen, ni abin da ɗauke su suna kiran su kansu sabuwar tahiya. A'a, ba sabuwar tahiya ba ce ba, tahiya ce ta mutanen da ba su godiya ga Allah. Abin da ce mutanen da ba su gode ma Allah, in ka bi su ɗaya bayan ɗaya a shekaru na dukkan su wa'annan mutanen da suka taru nan, na san lokacin da shekarar da kowa ya fara samun shugabanci a Najeriya. Yanzu yau ɗin nan nake karanta na ga Babachir Lawal ya hita ba jam'iyyar APC. Babachir Lawal da ya bar jam'iyyar APC, dama ce gudunmawa ya ba jam'iyyar APC. Zaɓen da muka yi 2019, wanda ya zo ya zama sakataren gwamnati, kansilan shi PDP, dan majalisar shi, chairman ɗin shi na local government PDP, dan majalisar jihar shi PDP, rep ɗin shi PDP, sanatan shi PDP, gwamnan shi PDP. Har yau kowa ya san Adamawa gwamna ne na jam'iyyar PDP. Amma aka ci zaɓe, aka zo aka ɗauke shi, aka ba shi sakataren gwamnati. To, wannan shi ne zai ba mutane mamaki. Kuma ita wannan gwamnati, Babachir Lawal wannan zaɓen ya haɗi ma duniya cewar shi bai goyon bayan Muslim Muslim. Gwamnatin ba da aka fara da shi aka sauke shi, ita ya fara ci ma mutunci, ta fara wulakantawa. To, balle an zo da aka zo zaɓen Bola Tinubu, kowa ya san abin da Babachir Lawal ya yi. Bai ba, ya muzanta wannan gwamnatin dama kamin ma ta zo. Ya ce shi bai yin Muslim Muslim, ya fake da wannan. To, muna nan majajen shi ci gaban gano, za mu fara buɗe littafin shi ɗaya ba ɗaya. To, duk wa'annan mutanen za mu iya baka tarihin kowa. Dama dukkansu, gaskiyar magana, mutum ɗaya ne ya taimaki gwamnatin jam'iyyar APC ta Najeriya, shine Malam Nasiru El Rufai. Shine ya to duniya ya duk abin da zai yi, kowa ya sani, shaida ne. To, wannan ba wani abu ne ba, ko mu muna jan hankalin jam'iyyar APC da ita gwamnatin baki ɗayanta ta nemi wannan bawan Allah su zo su zanna da shi, a hita haƙƙin shi. Ita siyasa rage abokan gaba ake, ba ƙara su ake ba. Amma duka wa'annan mutanen ba wanda ya taimaki jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Dama sun yaƙi jam'iyyar APC ne, suka yi grouping, Su dawo su ƙara maimaitawa. To wannan muna jiran su ne, lokaci ne. Mun san su jiha ba jiha, mun san kowa, abin da da kowa ya taka da shugabancin da kowa ya. Shi yasa na ce maka wannan ba tsoho ba, abin nan ba sabuwar tahiya ba ce ba, tahiya ce ta mutanen da ba su da godiya ga Allah.
Idan muka dawo matakin jiha kuma, ya kake kallon ta haɗaka ta nan jihar Katsina wadda za su tunkari mai girma gwamna a zaɓen 2020?
Yau ina haɗaka take jihar Katsina? Tana ina? Ka duba ka gani, duk jihar da take ganin za ta yi wani abu, shugabanninta suna gama wannan taron da suka yi na ba juna labari, suna tawa kowa koma jihar shi. Mu nan Katsina me kaga an yi? Ba abin da aka kaza.
Shirye-shirye suke ba.
Yau ne social media, a zo a yi magani. Ina yake? Ina abin yake? Babu labari ne. Mutanen da ake nema yanzu, yanzu ake bin mutane, tsaka ji, mutane ake nema yanzu babu su, babu su. Yanzu mutane ne ake bi, wani abu ga mai waya a ce da Allah ka zo, wani asa ana nan, musamman mun yanzu ka kalli karan dan wasu, ana nan ana ta aike, ake aika ƙarƙashin ƙasa, ake ta ɗan neman mutane. Kuma duk yawancin mutanen wanda sun gane, wanda ma ana zuwa gidan shi sai ya buga waya ya ce an hazo gidana, wani ya zo ya ce an buga man waya. To mutane ne babu mutanen, in kuma akwai
Ƙaramar hukumar Ɗan Musa bai samu ba.
Ta dama ni nan na sani ai, nan kuma nake baka labari. Na gaya maka gida gida ake bin mutane, ana roƙon mutane ku taho, ku zo a yi wannan tahiyya, ana masu tayin za a ba su makamin jam'iyya. Abin da ake kenan. To shi yasa kaga wannan abin na jihar Katsina yayi shiru can, mutanen ake nema, saboda radda ake so abin, ina za a ga mutanen?
Anya wani ba shiri suke ba.
Ba wani shiri, ai mun sani duk shirin da ai mu ne wanda guda mun sani wallahi duk shirin, duk abin da aka yi kan hukumar Dan Musa game da wannan tahiyar da suke yi, wallahi mun sani, muna nan muna kallon su.
Honorable, inda ya kasance ba tare kuke ba, ba ka ganin ya za ka ce ba shiri suke yi ba akan shirya wani babban taro wanda za su nuna ma cewa duniya cewa ita wannan sabuwar tafiyar sun an so ta kuma za ta yi aiki a tasiri a jihar Katsina?
Ni dai na gaya maka, da suka yi taron su Abuja, ai ka gan su duka a sai za ka je kowa ya koma jihar shi ta ɗauki zumma. Amma har yau munan jihar Katsina me aka yi? Shi ne ɗauko maka misali da local government ita da na sani, ana can ana bin mutanen, wani a buga mai waya, wasu a kwamiti a ce dan Allah ku tawo a wannan tahiye, wani ya mai alƙawalin youth leader, wani ya mai alƙawalin chairman na ward. Ana nan ana ta yi, so ake a haɗa mutanen 300 ba ta gagara. A haɗa mutum 300 da wani abu da doka ta ce na jam'iyya ward by ward ta gagara. To.
Yanzu concluding, shin wani kira za ka yi ga ita uwar jam'iyyar APC, musamman a nan jihar Katsina?
Ni kiran da za ma uwar jam'iyyar APC ta jihar Katsina, a zo a zanna, a nemi duk wani wanda Allah ya ba shugabanci tun daga matakin ward a matakin gwamnatin tarayya. Abin da yasa na ce maka matakin ward dai akwai kansila, wata ward ma akwai kansila, akwai supervisory kansila. Sai ka taho local government, akwai chairman, akwai vice chairman, akwai secretary na local government, akwai dan majalisa, kila local government ɗin akwai commissioner, akwai SA, akwai masu makaman gwamnati da ita uwar jam'iyyar ta local government. A zo a zanna, mene ne matsalar wannan ƙaramar hukumar? Wata ƙaramar hukumar matsala ce ta manyan ƙaramar hukumai. Za ka zo ka iske da ɗan majalisa ko da chairman na local government ba a shiri, ko da kwamishina da wani ɗan majalisa, ko da wani chairman na local government, ko da wani stakeholder, ko da wani elder. To ya kamata kamin a kai ga wurin takara, to ya kamata gwamnati da jam'iyya ta zo ta ɗauki mataki. Dukkan kuma da aka san akwai wannan matsalolin, a warware wannan matsalai, saboda sadda za a dara wurin takarar kowa ya ɗaura belt, a isa da shiri. Ai zaɓe ne da za a tunzura mutane, a gaya masu ƙarya da gaskiya, farfaganda ce, irin abubuwan da ke faruwa, irin abubuwan da ake yaɗawa. To ni kan za mu uwar jam'iyya kenan.